Insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan yi bayani yadda za ka yi updating ɗin application ɗinka na Satoshi wanda suka yi upgrading ɗin shi yau 19 ga watan Disamba. Sai kuma abu na biyu, yadda za ka yi participating a cikin wannan airdrop na testing wadda za a yi. Za a yi airdrop na testing, ok. So abin da za ka yi na farko shine ka shiga cikin browser ɗinka, let's say Chrome kake aiki da ita. Ok, sai ka rubuta btcs.global. Ok, za ka rubuta btcs.global ko kuma ka rubuta btcs.love, love ta soyayya. Ok, so gashi nan already ya kawo min me wannan na farko kenan, shaidan na clicking kenan gashi. Ok, so abin da za ka yi sai ka taɓa shi kamar haka. So kana taɓa shi zai kawo ka nan, pejin da zai kawo ka kenan. So gashi guri guda biyun nan an saka me? An saka ka yi downloading. Ɗaya a Google Play Store, ɗaya kuma za ka yi downloading ne ta cikin browser ɗinka. So ta cikin browser ake so ka yi, wato nan inda aka rubuta download APK. To kana shiga ka yi downloading ɗin shi, ka taɓa download, ok, zai kama haka sai ka yi downloading ɗin shi. Already dama account ɗinka yana nan normal, ba ka yi log out ba. To zai yi updating ne automatically. Ok, wannan kenan. Sai ka koma cikin application ɗinka. Ok, ga application ɗinmu. Ok, nan shine main background ɗin application ɗinka. So kana shigowa cikin application ɗinka zai nuna ma kamar haka. Abin da ya sa kuka gani nawa haka saboda na riga da na yi participating shi ya sa, amma kai za ta iya nuno maka ba komai. Idan kuma ba ka yi login ba, misali ka yi log out account ɗinka ne, to sai ka yi ƙoƙari ka yi login, in sha Allahu zai nuna maka kamar haka. Sai ka zo nan ƙasa, gashi nan, nan wajen an rubuta project. Sai ka taɓa wannan wajen project ɗin. Kana taɓa wajen project zai kawo ka guri kamar haka. So wannan su ne nan coins ka guda uku wadda suka bayar a yi amfani da su wajen testing. Gashi nan akwai coin A, sai kuma TCB, coin B, sai kuma zuwa coin C. To abin da za ka yi kana shigowa wannan wajen testing ɗin, sai ka samu wannan coin A ɗin ko ina kana iya taɓawa. Sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi wajen coin A ɗin nan zai kawo ka guri kamar haka. Ok, so da zarar ya kawo ka guri kamar haka, sai ka kalli saman hannunka na dama. Nan kenan, yauwa, sai ka duba nan daga saman wannan wayanka kenan. To idan ka duba za ka ga an ce ma participate in airdrop. Kana ganin an sa participate ɗin nan sai ka taɓa shi. Yauwa, da zarar ka taɓa shi, so ka yi participating a coin A kenan. Ok, to sai kuma ka dawo again ka zo ka ƙara me taɓa me sai ka zo ka ƙara taɓa claim hash. Idan ka taɓa claim hash ɗin nan zai kai ka guri kamar haka. Zai kawo ka guri kamar haka. So already ni sakamakon me wannan hash ɗin kamar yadda kake karɓa hash ɗinka na MetaMask transaction da kuma ko dai something like this. Ok, to zai nuna maka guri kamar haka. Gashi inda za ka ga za a ce ka karɓi, za a ce claim hash. To ni na riga na yi claiming shi ya sa ya nuno min guri kamar haka. Ok, to immediately bayan ka yi receiving ɗin wannan sai ka koma baya. Yauwa, wannan shine coin A, ga bayanan sa nan. Sai me? Sai ka dawo sai ka zo shi ma still coin B sai ka shigo. To shi ma coin B sai ka je ka taɓa wajen participating, amma shi wannan ba a claiming ɗin hash. Project ɗin bai providing ɗin hash power ba wacce za ta taimaka maka wajen ƙarin gudun me shi wannan mining ɗin da kake na shi wannan project ɗin. Ok, amma testing ne fa gaskiya, ba wai genuine ba ne. It can be in the later ya zama na wani abu mai amfani. Ta iya yiwuwa su maida mana da shi wani abu wanda za mu amfana ko kuma kusan ko ya zama dole ne ka yi participating to. Ba da yana da kyau dai gaskiya a ce ka shiga ka yi participating a yi komai da kai yau saboda kar a barka a baya. Tunda ka riga ka sha wahala ka tara mining ɗinka, to wannan tunda testing ne kuma sun yi kira ga kowa ya participating, to in son samu ne gaskiya ka je a yi ka yi participating saboda ba a san me zai faru ba. To a taƙaice dai wannan shine yadda za ka je ka yi participating. Gashi nan coin A, ga coin B, ga coin C. Ok, the more ka gama participating ka yi komai da komai sai ka dawo nan background. Ok, to in mun dawo nan background shine nan gurin da zai kawo mu. Gashi nan wannan wajen kamar yadda muka gani guda ukun nan. So za ka ga ya nuna maka su haka.
Amma za ka ga ba lallai ya nuno ma wannan rubutun ba sakamakon maybe lokacin bai fara processing ba. The more ya fara processing zai nuna maka haka. Ok, so sai kuma nan gurin da aka rubuta claiming. Shi wannan shine gurin da za ka zo ka dinga claiming. Ma'ana after every 25 hours. Duk 25 hours za ka ga wannan block blocks ɗin gashi nan na ƙasa. Airdrop ɗin gashi nan, ga coin A ɗinka TCA, ga TCB, ga TCC. Kowanne suna baka wani adadi duk awa. Kowanne suna baka wani adadi duk awa. Yauwa. Ok, to kamar haka za ka yi claiming. Sannan za ka iya claiming a rana sau biyu ko fiye da haka. Yauwa. Sai kuma idan muka kalli misali shi wannan coin A ɗin gashi nan na farko a sama. Ok, nan kenan. Ok, gashi nan. Ok, to idan mun kula gashi nan my hash aka ce 900 and to wannan shine my hash ɗina wanda na yi mining ɗin Satoshi da shi. Ok, sai kuma team. To su ma still team ɗinka wanda suke referral ɗinka kenan. Idan har su ma sun yi participating a cikin wannan airdrop ɗin, gashi nan za ku ga an ɗan sa team a gurin nan. Waɗanda suka yi participating kenan. To su ma suna maka me providing ɗin wani hash kamar yadda suke ba da contributor lokacin da muke mining ɗin Satoshi. To nan ma suna maka contributed. To hakan zai sa shi kansa wannan airdrop ɗin ya zamana kana samu da yawa. Ba za samun da za ka yi sai ya fi na wannan, misali mai hash ɗin shi 300 ne ko 500 compare to wannan mai hash ɗin shi 1,000 ne. Ok, haka shi ma coin B ɗin nan gashi nan shi ma suna ba da abu da suke bayarwa. Ga team ɗinka waɗanda suka yi participating a cikin shi coin B, su ma kana ƙaruwa da wani benefit na wani amount. Although dai shi wannan gabaki ɗaya testing ne gaskiya. Ba a da tabbacin cewa zai zama wani abu mai important a nan gaba. Ok, wannan kenan. Sai kuma abu na gaba, in son samu ne gaskiya ɗan uwa ka shiga cikin wannan gurin da aka rubuta rules gashi nan daga sama. Nan wajen da aka rubuta wannan rules ɗin, maimakon mu ga white paper, to da suka canza sai ya koma rules. Idan ka shiga cikin wannan rules ɗin shine za ka ga fully explanation, bayani gabaki ɗaya akan shi wannan airdrop ɗin. Kuma shi wannan testing ɗin da ake na wannan airdrop ɗin ana nuna maka yadda za ka yi testing ne a nan gaba. Saboda wannan application ɗin kamar yadda suka faɗa suka ce zai zama application na farko a duniya wanda za a dinga ba da wasu airdrop masu matuƙar muhimmanci. Duk wani airdrop da za ka gani a cikin wannan application ɗin legit ne. Ba zai taɓa yiwuwa wani abu scam ya zo ya shiga cikin nan ba. Yauwa, so suna za su yi bayani duk yadda zai dinga kasancewa da sauransu. Yana da kyau ka shiga ka karanta ɗan uwa. Ok, sai kuma idan muka dawo nan ƙasa gashi nan an rubuta team. Ok, ma'ana referral ɗinka kenan. Wannan shine referral ɗinka. Oh God. Ok, sorry. Idan ka kalli nan ƙasa gashi nan an rubuta team. Idan ka taɓa team ɗin nan shine wajen da kai mai inviting ɗin mutanenka, referral ɗinka kenan da kake da shi. Gashi nan level 1 daga sama, ga kuma level 2. Ok, kamar yadda ka sani duk wanda yake shi ma airdropping ya participating kana ƙaruwa da shi. Idan mun kula nan gashi ne kusan duk suspended ne sakamakon ba su yi participating a cikin shi wannan airdrop ɗin ba. Amma ga wani ya yi participating gashi nan HAM yana da me ya yi participating a 3. Idan da a ce guda biyu ya zaɓa da guda biyu zan gani. Gashi nan wannan shi ma ya yi participating, wannan ya yi participating. To haka ne, ta haka ne za ka gane misali wanda ka yi referral cewa idan fa wannan mining ɗin da ake yi ko in ce wannan airdrop ɗin da ake na testing ɗin nan bai yi participating ba misali ko account ɗinsa ya yi suspending, to za su nuna maka zero har sai wannan after 24 hours ɗin. Every 24 hours shine za ka zo ka shiga wajen project ɗin nan. Idan ka shiga sai ka zo ka ƙara yin participating, yauwa, every 24 hours. Sannan kuma shi wancan claiming ɗin kenan za ka iya claiming ɗin wannan ɗinka every one hour ma za ka iya claiming ko kuma za ka iya claiming ɗin shi aƙalla duk duka ma irin 12 hours haka a rana sau biyu kenan. To wannan shine a taƙaicen taƙaicewa yadda za ka yi participating a cikin wannan airdrop ɗin wanda za ta iya yiwuwa ya zama wani abu mai amfani a nan gaba. Sannan ɗan uwa muna roƙon wannan shine zuwanka na farko wannan channel, ka danna alamar subscribing da kuma wannan ɗin button, bell button a ƙararrawa Hakan shi zai bamu ƙwarin gwiwa mu na ƙoƙari wajen kawo muku update akan abubuwa legit legit, especially abubuwan da muka tabbatar suna kan hukuma ta blockchain. In sha Allah mun gode.